Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan fitilu da shi ɗan majalisa mai wakiltar Daura, Sandamu da Mai'adua, Honorable Aminu Jamo Daura, ya sa mana wannan unguwa tamu ta unguwar Kanawa. Saboda wannan fitilun sosai suna da muhimmanci ƙwarai ga mutanen wannan unguwa.
Wato tsakanin da Allah, a wannan lokacin da muka fara cin na ainihin moriyar demokaradiyya, saboda tun da aka fara, kusan tun daga SDP aka taho ake abin nan, ba mu taɓa samun ci gaba ba na wani wakili kamar a wannan lokacin na yanzu, wanda koke na duniya ba wanda ba mu yi ba, har Ubangiji Allah kawo mana wanda ya taimaka mana da security ɗin wannan. Don tun da aka kafa shi ya kama a ranar, maza da mata da yara, yara ga da magariba ta sa tabbata suna guje-guje, suna ta murna, Allah ya albarka, Allah ya albarka, haka kuma manyan mutane suke yi.
A rahoton ayyukan raya ƙasa da al'umma da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Sandamu, Daura da Mai'adua ya samar a ƙaramar hukumar Mai'adua, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da yake wakilta, tawagar kamfanin Mobile Media Crew ta kai ziyarar dubawa tare da ɗaukar ayyukan raya ƙasa da ɗan majalisar tarayya Honorable Aminu Jamo ya samar a ƙaramar hukumar Mai'adua. A ɓangaren samar da hasken wutar lantarki, kamfanin ya samu ɗan majalisar ya samar da fitilu masu amfani da hasken rana, wato solar light, a wasu manyan mazaɓu uku na ƙaramar hukumar. A zantawar da muka yi da wasu daga cikin al'ummomin mazaɓun uku na ƙaramar hukumar Mai'adua, sun shaida cewa.
Wato tsakanin da Allah, a wannan lokacin da muka fara cin na ainihin moriyar demokaradiyya, saboda tun da aka fara, kusan tun daga SDP aka taho ake abin nan, ba mu taɓa samun ci gaba ba na wani wakili kamar a wannan lokacin na yanzu, wanda koke na duniya ba wanda ba mu yi ba, har Ubangiji Allah kawo mana wanda ya taimaka mana da security ɗin wannan. Don tun da aka kafa shi ya kama a ranar, maza da mata da yara, yara ga da magariba ta sa tabbata suna guje-guje, suna ta murna, Allah ya albarka, Allah ya albarka, haka kuma manyan mutane suke. Wato kamar wajen ƙalubalen tsaro, wato fi sabilillahi mun samu ci gaba sosai, saboda mun yi maƙwabtaka da Mashi Local Government, wannan hanyar ta nufi Dankama, duk wasu miyagu wanda suke bin gida da mutane dare a wannan rukunin suke. Amma da samun wannan hasken zai wannan titin har sai ake bin bata shigowa yanzu. Tsakanin da Allah, wajen tsaro mun samu ci gaba fiye da kowa ke tsammani. Dan ma Allah sa akwai wasu 'yan lunguna wanda za mu koke dama, dan in Allah sa da iko a ƙara mana irin babban titin wannan da wannan wanda ya gabas nan suna raɓewa, suna ɗan wasu abu miyagun abu. Idan magariba ta yi, duk yara masu abinci tun daga bakin da yake abin da ya ƙarshen garin wannan yamma, za ka ga kafin ƙarfe 10 dare duk an tashi. Amma wallahi yanzu ko a yau ka zo nan 12 ka iske duk yara da kayan kayayyakin abinci a wurin. Maƙwabtanmu nan Fulani duk za ta shigowa sa ta sayan abu, an samu ci gaba 100%. Dama Bumbun gare shi ne wanda muna tabbatar mashi, kuma ya sani a zaɓen da aka yi na baya. Amma a wannan karin kai in ka ga wata ƙuri'a ta ratse, sai dai kawai wanda bai sani ba, irin tsahin nan da makafi su dangwalawa wata a ɓata haka. Amma dai 100% insha Allahu bai samu matsala ba. Wannan magana ta duk a madadin mutanen Bumbun ne wannan.
Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan fitilu da shi ɗan majalisa mai wakiltar Daura, Sandamu da Mai'adua, Honorable Aminu Jamo Daura, ya sa mana wannan unguwa tamu ta unguwar Kanawa. Saboda wannan fitilun sosai suna da muhimmanci ƙwarai ga mutanen wannan unguwa. Saboda kafin a saka mana wannan fitilun, idan ka shigo da dare, musamman idan aka ce ba wuta, to za a ga cikin unguwar akwai duhu matuƙa, wanda haka yakan ba irin ɓata gari damar shigowa domin cutar da al'umma. Amma yanzu sakamakon saka wannan fitilu da aka yi, gaskiya mun ga alfanun saka wannan fitilu ƙwarai da gaske. Saboda shi duk inda ma mara gaskiya yake baya son ya ga irin inda za a ce wuri ne wanda yake akwai haske, akwai wannan. To saka wannan fitilu matuƙa sun taimaka wannan mutanen wannan unguwa. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan karamci da shi Honorable Aminu Jamo Daura ya mana. Ƙwarai da gaske mun ji daɗin saka wannan fitilu a wannan unguwa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. A madadin mutanen wannan unguwa, ƙwarai da gaske muna godiya bisa wannan aikin alkhairi da shi Honorable Aminu Jamo ya mana. Muna godiya matuƙa.
Mai taimaka ma ɗan majalisar a ƙaramar hukumar ta Mai Aduwa, Abubakar Naziru, ya ƙara da bayyana irin shirye-shiryen da ɗan majalisar yake da shirin aiwatarwa ga al'ummarsa.
Akwai street light wanda a nan unguwar Kanawa Mai Aduwa mun je kun gani, kun tambayi mutane akan yadda suke jin daɗi, akan yadda aka taimaka wa a unguwar wajen security da gudunmawar da wannan hasken yake bayarwa, wanda har wasu suke faɗa in an ɗauke wuta ma ba su iya gane da an ɗauke wuta a cikin gari. Mun je garin Bumbun, kun gani, wanda mutanen garin nan suka fito suka faɗa muku akan yadda ɓarayi suke damun su. Kuma yanzu tun da aka sa fitilun wannan, cikin ikon Allah ɓarayin nan sun gano an samu ingantaccen tsaro a garin Bumbun ɗin nan. Garin Bumbun ya iyaka da local government ɗin Mashi, daga nan zaka tafi Dankama, ina ji kai ta local government ce, zaka tafi Majigiri, wanda ana shigowa daga wannan ƙauyukan da ta'addanci, suna da asarori na rayuka da dukiyoyinsu. Sun tabbatar maka tun da aka fitilun nan an samu security. A garin Jiɗɗe an kai abubuwa nan guda 20 su ma fitilun nan. Kuma ina so in tabbatar wa mutanen wannan constituency Daura Sandamu Mai Aduwa akwai ayyuka masu tarin yawa suna nan tafe a cikin wannan shekarar Allah ya yarda. Abin da ya shafi again ruwan sha ɗin da ake magana da shi street light ɗin da abubuwa na sama matasa ayyukan yi da registration na yara, dukan Allah da za mu ci gaba da biya kamar yadda muka saba insha Allah, duk inda ba a taɓa ba.
Mazaɓun da ɗan majalisar ya samar da sanya fitilun sun haɗa da unguwar Kanawa cikin garin Mai Aduwa da aka sanya masu fitilu guda 20, garin Jirɗeɗe fitilu guda 20, sai garin Bumbun sun amfana da fitilu guda 18, waɗanda adadinsu jimilla ya kama guda 58 daidai. Ƙarshen rahoton kenan.